Rahmanir Rahim, namiji kenan, kashi na shida. Bayan ya gama kwarara mana addu'o'in, kayan ciye-ciye ne ya ɗauko, ledoji sun kai guda 10 nan ya zauna ya raba ya miƙo mini ya ce kai wa Rufaida. Kallonsa kawai nake yi, kallon da ya sanar da shi abin da nake nufi. Na ce kai ya kamata ka kai mata, ko baka san sharrin da mutum zai iya yi wa ɗan adam ba ne ba, musamman yadda Rufaida ta nuna kishin ta ƙarara a kaina. Na ji ya isa, amma sai kin raka ni saboda ba zan iya zuwa ni kaɗai ba. O, in haka ne zan iya raka ka. Miƙewa ne don komai ya fi ban ɗauka ba saboda daga mu sai mu a cikin gidan. Minti 10 a tsaye amma Rufaida ta kasa buɗe mana ƙofa saboda ɓacin rai. Na ce yaya Sudan, please kawo zan ajiye mata a fridge. In ya so da safe ta ɗumama abinta. Juyawan da zami na ta ce in kuma ban da shifa. Cikin zafin nama na ce sai ki zubar a bola. Ajiye mata ne a ƙasa na juya zan tafi, yayi Sudan ya ce Humaira, dawo baya. Tsayawa ne na dawo tare da cewa gani, ɗauki kayan ki miƙa mata, kar ki zama mai rama cuta da cuta. In ita ba ta da lafazi na magana, na san ake kina da shi. Oya ki yi abin da na gaya miki. Jiki babu ƙwari na ɗauka na ce da ita gashi. Amma ki sani kin ci darajar mijina, da kin gane bambancin girman giwa da na ɓera. Juyawa ne yayi Sudan ya biyo ni, ki yi haƙuri Humaira, na san ki komai ke mai haƙuri ce. Ba na yi hakan dan in ci miki fuska ba ne ba, na yi ne don wata rana ita ma ta baki girman ki a matsayin ki na babba. Rungume ni yayi yana shafa kyakkyawar fuskata. Lokaci guda ya raba ni da komai, daga nan muka shiga wani yanayi wanda ban taɓa jin irinsa ba. Anan sai dai mu ce alhamdulillahi, Sudan ya samu Humaira a cikakkiyar budurwa mai kima da daraja. Tun misalin ƙarfe 5 yayi Sudan ya tashi yayi wanka, sannan ya taimaka mani nima na kimtsa jikina. Murmushi kawai yayi Sudan yake yi yana mun kallo irin na soyayya. Masallaci ya wuce inda nima na gabatar da sallah. Bacci ne mai nauyi ya kama mu. Ba mu farka ba sai misalin ƙarfe 10 na safe. Ina tashi na ƙara gyara fuskata, kicin na zarce, amma babu abin da na iya dafawa saboda ba mu da duk wani abu da ya danganta ma vegetable a cikin ɗaki, a cikin kicin ɗin. Falo na fito, wayar tafi da gidanka na ji tana ƙara ne, saurin dukawa tare da cewa hello amarya, ba kya laifi, abinci yana nan a dining table, duk naku ne. Sannan Hajiya ta ce a ce muku ta ɗauke muku duk wani girki har na tsawon sati ɗaya. La, me yasa Hajiya za ta sangarta mu haka? Mu da ya kamata mu yi mu aika mata. Rehan ta ce Humaira kenan, ki tambayi yaya ki ji da ya auri Zulfa'a wata 3 ta yi bata ɗaura sanwa ba. Ki ce muna godiya, Allah ya biya ta, Allah kuma ya bata tsawon rai mai amfani. Amin, Raihana ta ce. Ni kan bedroom na shiga na tarar da yayi Sudan yana bacci, kunnensa na samu na hura masa iska. Dini ya buɗe idanuwansa na langwabe a jikinsa tare da cewa barka da tashi, barka da tashi masoyina. Ya ji daɗi ƙwarai da gaske har cikin ransa, miƙewa yi tare da cewa na goya ki. Haka ya ɗauke ni sai dining room inda aka jera komai, har nake mishi albishir ɗin da Hajiya ta yi mana. Ina Rufaida? Ka san da yake ba ɗaki ɗaya muke kwana ba, dole ka tambaye ni. Na harare shi, wayar sai ya ɗauka sai da ya kira kusan sau uku sannan ta ɗauka. Muna dining muna jiran ki sai kin fito. Jira muke yi amma babu Rufaida, babu labarin ta. Ni kam na zuba masa abinci, na zuba wa kaina dan ba zan iya jira mu jira ta ba. Mijinta ne kai, in ka jira ta babu laifi. Cewa yi ko ki saving ɗina ko ba haka ba ma ki saving ɗina mana. Kalansa ne na ce sai ka jira ta ta zo ta zuba maka, tunda ai ka san aikin ta ne ba nawa ba. Look Maira, ba na san sharhi, yi min abin da na ce kawai. Ina cikin zuba masa abincin ne yayi Sudan na ga Rufaida a tsaye sanye da rigar bacci, daga gani ina jin ko sallar asuba ma bata yi ba sai yanzu, ko kunya. Abinci na miƙa wa yaya da na ga Rufaida ta tafi da imaninsa. Da yake Allah ya yi ni mai mugun kishi, tashi ne tsam na bar abincin na koma falo na kunna waƙar bikinmu. Na ƙura sauti wanda ba zan iya jiyo zancen su ba. Allah sarki, ashe na yi masa mummunar fahimta ne. Kallon da yake mata ashe na tsana ne. Ji ne muryarsa a sama, tuni na rage volume ɗin da nake ji. Na san da yawa za su ce gulma ne, amma yanda na ji yanayin ne abin ya shige ni sosai. Rufaida, wani irin iskanci ne wannan? In mu kaɗai ne a cikin gidan nan ai da akwai shedanu da zaki fito haka saboda baki da kunya. Me amfanin hijabin naki da zaki saka rigar bacci ki fito? Ko da a ce mu kaɗai ne a cikin gidan nan, ya zama wajibi ki ringa saka hijabi. Ina miki magana, ina miki magana, amma ko saurara ta ma baki babu. Don haka ki fice min daga nan wajen, bana buƙatar ganin ki. Babu inda zani. Na zo ne don in karya. Ko kuma kana nufin kar in karya ne Humaira?
Please ki mata magana. Juyawar da zai yi ga wayan, yaushe zan tsaya in ji wannan abun bakin cikin? Ni in kun ganni a lahira kaina aka yi. Ba na shiga sabgar da bata shafe ni ba. Falo na ya shigo ya ce, kin kyauta, shine kika taho kika bar ni ko? Yaya, me zan maka bayan na ga love, bayan na ga masoyiyar taka tuntuni da kake son ta, gashi na irin kallon soyayyar da kake wulla mata. Haba Humaira, da waccan sakaryar shashashan, kar ka sake kiran matarka da wannan sunan, matarka ce kuma bai kamata a ce kwana ɗaya da aure a ringa jin muryarka ba. Idan ita yarinya ce, ai kai kana da hankali. Kaga, dan Allah dan Annabi ka kwantar da hankalinka, kar ka ɓata ranka. Ka san cewa farin cikin ka shine nawa ko? Please. Lokaci guda ya saki fuskar sa. Mun shafa kwana 7, daga bisani kwana ya koma wajen Rufaida. Gashi kowa girkinsa zai fara. Ni dai cewa ne Allah ka fishe ni, Allah ka fishe ni daga jin kunya. Ranar Raihana da Yayi Sultan suka je kasuwa suka yi siyayyar komai da komai da duk abin da ya shafi cikin gida. Kowa aka bata nata. Godiya ne sosai tare da yi ma yaya addu'a ta samun ci gaba. Ita kuwa Rufaida ya matsa fuska ta yi tare da cewa, ni fa gaskiya in dai za a siyo kayan abinci a dinga ba mu kuɗi ne, saboda mu muka san abin da muke da buƙata. Me zai yi da tarkace irin wannan, sai ka ce wata 'yar bursuna? Zara ido ne tare da cewa, tabɗe can. Lallai ma Rufaida, kina nufin baki gode ba? Kina nufin ki ce yar uwata bata yi miki gwaninta ba? Okay, good, kin nuna mini cewa ke ga yanda kike, ga yanda halayyar ki take. Rufe mini baki. Rufe mini baki nayi nace haba. Juyawa ne ganin Yaya Sudan ran shi ya ɓaci, ya fara zazzago mata masifa. Rufe masa baki ne tare da cewa, haba, ba girman ka ba ne ba. Da kin kalle shi, da kin ƙyale shi, ina ruwanki yar katsalan da ai wani ƙara na ji, ai da gudu na ɓoye a bayan yaya, jikina na bari. Kar ki sake cewa ɗan uwana da matarsa mutunci. Idan kin mini ni na ƙyale ki, to kika yi musu sai na yi sama da ke, na nuna wa Allah na soka ki da ƙasa. Ban sa shashasha wacce bata san darajar ɗan adam ba. Albasa bata yi halin ruwa ba wallahi, wallahi dai da bata yi ba kuma ta ji jiki. Ladi, taho, kwashe kayayyakin nan ki shiga madam Humaira su, ki je ki ɗauko Fusam ki bawa Humaira, dan ita ce uwa baki ba, dan babu abin da Fusam za ta ɗauka a wajen ki sai halin banza da na wofi. A fusace yayi Sudan ya ce haka Rufaida ta dinga kiciniyar kwashe kayanta daga ɗakin. Yau kam Rufaida ta ga ta kanta. Yaya Sudan gaba ɗaya fushi yake yi, da ƙyar na kore shi saboda kar ya ja wani magana a wajen matarsa. Ni dai bana ce ga yadda suka kwana ba saboda ina gefe ni da Fusan muka kwana. Ranar na ji kewa daban da ban taɓa ji ba, ashe haka kowace mace take ji a wajen rabon kwana. Turƙa shi, akwai aiki a gaban bawa. Allah ya bawa dukkanin masu kishiyoyin haƙurin zama da juna. Ni dai bana ce ba Rufaida tana cikin damuwa ita da mijinta. Ya ƙi sakin jiki da ita, duk da wasu na cewa namiji wawa, a nan zan ce masu wannan wasu mazan kenan. Yaya Sudan ya koma bakin aikinsa, kullum akan korafi yake bata iya girki ba. Duk ranar girki na zan tsince shi a cikin farin ciki. Hakan ba ƙaramin sosawa Rufaida zuciya yake yi ba. Ni kuwa a ɓangare ɗaya ɗakin Rufaida na leƙa, waya take yi tana hawaye. Umma, ya kamata mu je wajen boka ya san abin yi. So nake in zama yar gaban goshinsa, so nake yi Humaira ta zama bora a cikin gidan nan umma. So nake yi sai yadda na yi da su dukkaninsu. Da yake wayar ba a hands free take ba, shi yasa na kasa jiyo mai umman ta take cewa. Humaira to ta fi ƙarfin gaban wasa saboda ta riƙe addu'o'i zafafa na neman tsari, amma asiri ya ci annabawa bare mu bayan Allah ne mu. Addu'a ita ce takobin mumuni kawai. Bayan wata 3 ina zaune a cikin falo, komai ya kwance mini saboda canjin da yayi Sudan yake nuna mini. Babu damar in raɓe shi sai ya ce in tashi, kuma ganin ido na Rufaida za ta zo ta wuce. Salati kawai nake yi, nace tabbas na haɗu da shirin Rufaida. Raihan ita ma ta juya mini baya, babu inda nake samun kwanciyar hankali sai wajen Fusam. Ita ma an ƙwace ta daga wajena. Waya na ɗauka na kira Aunty Sis, nake sanar da ita halin da na tsinci kaina a ciki. Kwarai ta nuna damuwarta akai, daga bisani ta bani wasu addu'o'i ta ce in ringa yi. Sannan tsakar dare kar in fasa in dinga kai wa Allah kuka na, sannan in yawaita sa mijina da ƴan uwana a cikin addu'ata. Godiya na yi mata mai yawa, daga bisani na fara ƙirƙirar duk abubuwan da ta gaya mini, ina gani za a take mini haƙƙina.
Ranar kwana na a bawa Rufaida. Bisan kuwa kullum sai na jiyo kukanta, hankali na tashi yake yi, sai dai in ta addu'a. Yadda nake gani yayi Sudan yana jin haushin abin da yake mini, amma da yake asiri ne sai ya rasa yadda zai yi. Shi kansa na san ba asar ran shi ba. Ina Humaira tana ɗakinta tana cin abinci saboda wasu abubuwa da Rufaida ke mata, kuma yayi Sudan baya iya cewa komai. Mai haƙuri tabbas mawadaci ne, wata rana, wata ran zai dafa dutse har ya sha romansa. Asiri dama kwana 40 ne sai a koma gidan jiya. Zaune Humaira take a falo ta jiyo muryarsa ta kace me a ran da ta ce Allah kai ne abin godiya, akan me zaki ringa koya mata zagi, irin tarbiyyar da zaki mata kenan. Humaira na ba mu Fisam, akan me zaki ɗauko ta? Ji ne yayi Sudan ya ce na shiga uku, na shiga halaka, yau kusan wata 2 bana ba ni babu Humaira, sannan bana bata haƙƙinta. Ya Allah ka kare ni daga sharrin ki Rufaida. A fusace zai fita, Rufaida ta ce ina zuwa, dawo ka zauna. What ya ce da ƙarfi, kina nufin ni kike yi wa irin wannan maganar? Tsaran wasan ki ne ni ko kuwa ni ɗanki ne? To ki shiga taitayin ki kafin in yi mugun saba miki a gidan nan. A fusace ya fita daga ɗakin riƙe da hannun Fusam, ɗakin Humaira ya nufa. A falo ya iske nan ana zaune ina kallo na. Kamshin turaren Sudan yayi Sudan na ji, shi yasa na juyo. Ta ce ango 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 ka sha kamshi angon Rufaida. Abban Fusam taso kin ci ta. Hannun Fusam ta riƙe ta ce Fusam ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta ko ba haka ba. Kada kai ta yi tabbar shi a tsaye a falo, ya rasa me ma yake yi masa daɗi. Gashi a tarayya aure ya fi jin daɗin zama da Humaira. Tsaye yake yana tunani, yanzu me ya abin yi? Dole in nemi gafarar Humaira, idan ba haka ba zan shiga tashin hankali. Ɗaki ya bi ta, abin mamaki Humaira gam ta kulle ƙofar ta. Ki zo ki buɗe Humaira. Ba zan buɗe ba, ka tafi inda ake faranta maka rai. Tunda ni ka ce ban iya komai ba. Kuka take yi sosai, ta san cewa Allah maji roƙon bawansa ne, kuma a kowane tsanani da akwai sauƙi da sassauci. Abin da kowane ɗan adam ya kamata ya hankalta kenan. Rayuwa ta dawo daidai, iskancin Rufaida ƙaruwa yake yi, ba sa boka ba sa malam, haka nan suke ta yawon bin bokayensu. Kwatsam Rufaida ta fara ciwo, asibiti yayi Sudan ya ɗauke ta suka je, anan ake sanar da su ciki gare ta. A ranar na sha ganin salo iri daban-daban da gori wajen Rufaida. Gida suka dawo baki buɗe, yayi Sudan yake cewa Humaira an samu ƙaruwa, Rufaida ciki ne gare ta. Humaira ta ji daɗi ƙwarai da gaske, sannan ta yi wa Rufaida addu'a Allah ya sauke ta lafiya, za su samu bebi. Ashe cikin Rufaida kasuwanci za ta yi da shi don samun kuɗin zuwa wajen boka da malam. Kullum cikin abada take kuma baya iya bata ita kaɗai. Duk nan saboda yi mata adalci haka nan yake ta biye mata. A yau ne ranar kwanan Humaira. Suwaiba ta langwabe ta ce ita fa ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Haka Hajiya ta kira ya Sudan ta ce ya je ya ringa kwana da Rufaida har cikin ta yi ƙwari. Tabɗijan lallai asiri mugun abu ne. Hajiya Zayyan ce ta kira Humaira take sanar da ita. Humaira ta ce babu komai Hajiya, dama ni fata na Allah ya sauke ta lafiya. Humaira ta bani tausayi, haka ta miƙe ta riƙe hannun Fusam tana tafa tana share hawaye. Rufaida ko tsaye take ta windo tana ƙyalƙyalewa da dariya. Wace gari da sassafe yayi Sudan yayi tafiya zuwa ƙasar zamani. Kuɗi ya basu kowace 500,000 har zuwa ya dawo. Rufaida ta tashi da cikinta ta ɗauki mukullin mota sai Hanwa inda ta ɗauki Umar suka tafi can suka daɗe a wajen wani boka. Cikin daji suka shiga, ni dai ko da kuɗi amma da yake babu imani ko na sakan guda a cikin ransa, haka nan suka tafi. Suna isa wani kogon bukka daga gani wanda akalla ya kai zaure 10. Wata murya na ji take cewa me yake tafa da ku? Boka ‘yata na kawo, so nake yi mijinta ya so ta, sannan tana da kishiya, a saka mashi tsananin tsanar kishiyar a ransa. Boka inda Halima a kore ta. An gama, amma ina da sharaɗi, ko zaki shigo ki ji. Hajiya ta ringa kutsawa, ni kam da yake bin diddigi da biye nake da ita. Wasu sharuɗa ya ringa gindayawa Hajiya wanda sai da na ji ciki na ‘yan ciki na suna motsawa. Yarki za ta kwana 2 a cikin wannan gidan, sannan za ta tuɓe haihuwar uwarta, za a mata wankan magani, sannan za ta abin ƙazanta dai kala-kala haka ringa saka ta cewa za ta yi, amma haka mamar Rufaida ta amsa.
Je ki gaya mata. Ciki na bari ta wuce da sauri tana tafe yana mata wani tsawa ta ko ina, ta kwashe tas ta gaya wa Rufaida. Nan fa Rufaida ta ce, kwana 2 gaskiya ba zan iya ba. Umma, ba fa a san inda zani ba. Tabbas baki so ki zama mowa a cikin gidanki ne, a cikin gidanki ne a kuma gidan Sudan. To ina so mana. To maza maza shiga, zan dawo jibi sai mu tafi. To a tsawace ta shiga sai kukan wasu halittu da take ji, amma da yake neman duniya ne haka nan ta daure ranta. Zainab boka ya ce mata ta yi jiki na bari ta zauna. Nan fa boka ya samu garaɓasa sai da yi nasarar raba ta da kayan da ke jikinta. Nan fa boka ya fara fasadi da ita, abin gwanin ban tsoro. Allah ka raba mu da biyo wa bokaye da malaman tsibbo. Sai da ya gama yi tafi sannan ya ci gaba da yi, sai da ya gama tuni ta sume ba ta ko motsi ga ciki. Dariya boka ya ce, gaskiya mijinki yana morewa, gaskiya ba zan iya rabuwa da ke ba, aiki zan yi sosai ko don ki dawo in ƙara rakashewa. Wa iyazu billahi. Haka ya ringa fasadi da ita har tsawon kwana 2. Rufaida ta koma kamar kazar matsiyata, ta fige tara mai kamar wacce ta kwana 100 da ciwo. Haka boka ya haɗa mata ƙulle-ƙullen magani da layoyi. Nan ya yanke musu kuɗi 100,000 cunkus suka miƙa masa. Ko mota Rufaida ta kasa takawa, sai dai ummarsu ta shigar da ita motar, sannan ta ja motar suka tafi. Humaira kuwa hankalinta ya tashi, kwana 2 bata sa Rufaida a idanta ba. Yaya Sudan ne ya kira Humaira ya ce, me ya samu wayar Rufaida ne bata shiga? Ban sani ba gaskiya, tun shekaran jiya ban ganta ba, amma why not ka kira gida ka tambaya? Haka za a yi. Ana cikin haka ne na ji karar mota. Cikin sassarfa Humaira ta fito ta ce, lafiya Rufaida kwana 2? Umma su cewa ta yi gafara ki bawa mutane guri magulmaciya. Menene ma ya fito da ke? Humaira tsayawa ta tana kallon cin mutuncin da maman Rufaida take mata. Kada kai ta yi ta juya tare da cewa, Allah ya huci zuciyarku, ki yi haƙuri. Raihana tsaye take a gefe ta ga duk abin da aka yi wa Humaira. Dafa Humaira ta yi ta ce, ki yi haƙuri, ni kaina na san mai laifi ce, amma ki yi haƙuri, komai yana da lokacinsa. Bayan kwana 2 yaya Sudan ya ji gaba ɗaya Rufaida yake son gani. Jirgin safe ya biyo da ta kira direban ofis ɗinsu ya ce ya je airport ya ɗauko shi, kuma ɗakin Humaira zai sauka tun da yana ɗakin Rufaida ne a lokacin da ya tafi. Yana gaida Hajiya ya zarce ɗakin Rufaida. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.